Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya, wanda shine mai komi mai komi, sarki gagarbadau, da ya ɗan ba mu dama za mu yi wato tsokaci ko da na minti 3 ko da minti 5 bisa wani abu mai muhimmanci. Muhimmancin kuma ya shafi duniya, ya shafi lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan tsanani ya tsanani, an yi an yi an yi an rasa maganin abu, sai zana mana abu guda 10, abu guda 10 suna wannan maganin dukkan kowace irin musiba, imma ta duniya, imma wato abin da za ka fuskanta gobe da kyama. In ka yi amfani da abin za ka samu maganin musibar lahira insha Allah. To amma kafin mu kai abin guda 10, akwai abin da yake da alaƙa da su, yana da alaƙa da su, shine istighfari. Duk irin yadda ka shiga cikin wata damuwa, duk irin yadda ka shiga cikin wani hali na la haula wala quwwata illa billah, to ka yawaita istighfari. Dan Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Cikin wannan aya akwai wato kira ga musulmi ya tuba zuwa ga Allah, tuba ingantacciya. Sannan kamar cikin suratul Nur ya ce wa tubu ila jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. To saboda haka kafin mu zana abu guda 10 nan wanda suna maganin dukkan matsala, duk abu in ya ƙiƙiƙa ya ƙici ya ƙicin ya koda magani an je likita an ga shiru, an yi na Hausa an ga shiru, to abu guda 10 annabi ya ce zai ma maganin damuwa kowace iri, kowace irin damuwa, abu guda 10 zai ma maganin su. To amma abin da ya samu kawo maganar istighfari, saboda shi istighfari iya da muhimmanci ƙwarai da gaske ga shi bawa na Allah. Saboda haka muka karanto aya guda biyu wanda suke nuna ka tuba zuwa ga Allah kulliyarka gaba ɗaya. Abin nan guda 10 wani daga cikin manyan malaman duniya ya zana su a cikin littafinsa mai suna Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shehin malami ya ce zawa qal musiba fa shakka alal insan kuz asharan. Idan musiba ta afku kan wato bawa, tsanani in yi tsanani akan bawa, kuz asharan, ya ce ka riƙe abu guda 10, ka riƙe abu guda 10. Kuma abin nan guda 10 duka annabi ne ya zana sai ya ce a yi su. Al'awwal, na farko, qira'atul Qur'an. Idan musiba ta yi musiba, an yi an yi an yi an gaza ganin kan gadon abu, to yawaita karanta alqur'ani. Idan aka ce qur'ani ba wai sai ka harce duka ba, inda ka iya kawai ka yawaita karantawa. Zakaranka, raƙuminka, daidai yanayin inda ka iya kawai ka yi ta maimaita inda qur'ani ne. Bi tadabburi wa tafahumi li ma'ani, ai man ka yi ka tadabbir, a tadabbur, ka yi ka yi lura, sannan kuma ka yi ka fahimtar ma'anonin alƙur'ani. Asani, abu na biyu, a taqarrabu ila Allah bin nawafil, ka yawaita nafilfilu. Duk lokacin da kake cikin wani hali na damuwa, na talauci, na tsanani, na rashin lafiya, abu ya dame ka, kowace irin damuwa a duniya idan ta afku a kanka, to yawaita nafilfilu, ka yawaita nafilfilu. Sannan ko musamman arrawatib fi kulli yawmin, nafilfilin nan rawatib guda 12, nafila guda 12, ya zamanto ka zamto a karan a yin su.
Dan yana cewa wa ma taqarraba ilayya abdun bin nawafil, bawa ba zai gushe ba yana nafilfilu, yana nafilfilu, yana kusanta zuwa gare ni. Duk lokacin da kai ta nafilfilu kana ƙara kusanta zuwa ga Allah, kamar yadda farilla idan kana aikata farilla kana ƙara kusanta zuwa ga Allah. Dai ya faɗi a hadisi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi maftaratuhu alayhi, bawa na ba zai gushe ba yana kusanto ni, yana kusanto ni da abin da na fararanta a kan shi. To haka yin nafilfilu idan kana yi zai ƙara ma kusanci ga Allah subhanahu wataala. Asalis zikrullah, na uku shine zikirin Allah. Dawami zikiri, ka dawwama akan ambatan Allah ala kulli halin, a kowane yanayi, duk halin da ka samu kanka, kowane hali kake ciki, ka yawaita ambatan Allah bi lisanihi wa qalbihi wa jawarihi. Wannan ambatan Allah da harshe da zuciya da gababuna, kaga baki gaba ne. Idan kana karatu da bakinka kaga zikiri kake, in kana haila da bakinka zikiri kake da wata gaba. To dukkan gababunanka zaka iya ambatan Allah da su. Sai na huɗu, na huɗu shine at-tafadul bima ahabba Allah fawqa ma tuhibbu. Ka fifita abin da Allah yake so saboda abin da kake so. Idan ka ji ga wani abu kana so, sannan kuma sai ga wani abu da Allah yake so, to ka fifita wanda Allah yake so sama da wanda kake so. Wannan iya daga cikin abin da zai warware ma matsala. Duk lokacin da ka ji a ranka ga wani abu cikin ranka kana sashi, amma ga wani wanda Allah yake so, to danne ni zuciyarka, ka fi ƙarfin zuciyarka, ka aikata wanda Allah yake so. Sai na biyar shine al-maqali'atu asma'ihi wa sifatihi, kulawa da lura da kiyayewa da tsinkayawa a cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Faman Arafa Allah bi asma'ihi wa sifatihi ahabbahu Allah. Duk wanda ya san Allah a cikin sunayen shi da sifofin shi, to Allah zai so shi la mahalata, babu makawa. Wannan ka'ida ce, ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Insha Allah za ka samu sa'ada dare ne ta gida biyu, gidan duniya da lahira. Na shidda, mushahadati birrihi alaika, ka shaida kyautar da Allah ya yi a kanka. Allah ya ma kyauta da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha. Inda zaka zauna ka ɗauki biro ka yi ta rubuta ni'ima wadda Allah ya ma, ni'ima kaza, ni'ima kaza, ni'ima kaza, Allah ce la tuhsuha, ba za ku yi kidayewa saboda su yawa. Allah ya mana ni'ima da yawa. Allah mun gode ma akan ni'imomin da kai mana. Ko shakka babu dan adam iya da ni'ima ƙwarai da gaske wadda Allah ya mishi. Wajibi ne kuma Allah ya wato wajibi ne ga shi dan adam ya yi godiya ga Allah. Wajibi ne ga dan adam ya yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Na bakwai, asabiya alqalwa hina nuzulihi. Na bakwai shine kadaituwa, keɓanta zamanin da Allah yake saukowa. Akwai hadisi ingantacce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin kowane dare Allah iya saukowa, yana yin tambaya, akwai mai neman gafara mai gafara, akwai mai nema in bashi in bashi. To lokacin sabkar wannan ka kiyaye ka kaɗai ta kai kaɗai don bauta ma Allah. Kuma abu ne sananne, hadisi manzo Allah ya nuna mana lokutan da shi Ubangiji yake sabkowa. Sannan kuma ka cika ƙarshen darenka, ƙarshen dare bayan nawafil nafilfilu, ka cika ƙarshen darenka da istighfari can asubahi. Asubahi bayan kayi nafilfilu ka yi ka yawaita istighfari da asubahi. Da Allah yana faɗi a cikin Wato Suratul Zariya, wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin asuba su suna istighfari. Kaga wannan muhimmancin istighfari ne. Banda istighfari akwai abu guda huɗu zuwa biyar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sun fi duniya da abin da ke cikin duniya. Abu guda huɗu zuwa guda biyar. Annabi ya ce sun fi duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta. Ya ce inda za a ɗauko su a bashi sannan a kawo duk abin da ke cikin duniya, to zai ɗauki ladan da yake cikinsu ya bar abin da yake cikin duniya. Kuma abin ba wahala, da ni da kai kowa iya. Abu ne mai sauƙi tun kana ɗan ƙarami ka iya, babu wahala. Shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In za ka ƙara na biyar sai ka ce wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. In kuma ka cire wannan saboda ruwaya ce guda biyu, ruwaya ɗaya ta nuna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Manzo Allah ce wannan kalmomin sun fi duniya da abin da ke cikin duniya gaba ɗaya. A wata ruwaya sai ya ƙara da cewa wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Waɗannan kaga abu ne wanda yake harshe ga kaiya, za ga abu mai sauƙi a harshe, amma ko farar shi ba karama ba. Yanzu ka ɗauki wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kalimatani habibatani ila rahmani khafifatani alal lisani saqilatani fil mizani subhanallah walhamdulillah ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ce kalma guda biyu Allah iya san su, sannan kuma ga su akan harshe ba su da nauyi, sannan kuma akan sikeli suna nauye sikeli. Sai ce su ne subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim. Allah mana muwafika dangane da wannan ɗan faɗakarwa ta amfane ni da ni da ku gaba ɗaya. Da nan ne nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.